Ronaldo ya sake lashe gasar zakarin 'yan ƙwallon kafan nahiyar Turai a karo na biyu a rayuwar shi. An fara bada kyautar ne tun shekara ta 2011, kuma Ronaldo ɗin ya kasance ɗan wasa na biyu bayan Lionel Messi da ya lashe gasar su.
Na ji daɗin lashe gasar nan sau biyu a daren nan, kuma ina alfahari da hakan. Na gode wa abokan taka leda ta da Real Madrid da kuma ƙungiyata ta Portugal.
Ronaldo ya samu kuri'u mai yawa a zaɓen da aka yi, inda ya samu kuri'u 40 a sama Antonio Griezmann da ya samu 8 a matsayin na biyu, sai kuma abokin ƙwallon Ronaldo wato Gareth Bale ya zama na uku. Kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a Arsenal, inda ƙungiyar ta bayyana cewa za ta sayi ɗan bayan Shkodran Mustafi da kuma ɗan wasan gaba Lucas Perez.
I think they should go through.
Ina mai tabbatarwa Mustafi da Perez za su shigo Arsenal, saboda dukkansu sun yi gwajin lafiya kuma mun gama duk wasu cike-ciken takardu. Ban san takamaiman ran da za su bayyana sayayyar tasu ba, amma ina fatan a farkon makon nan.
Beginning of the week.